الله أكبر، الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Makonni da suka gabata mun yi ta magana akan tuba, istighfari. Akwai da yawa waɗanda suke yin laifuka suna ganin kamar ba laifi suke yi ba, abin da suke yi daidai ne. To, ko da magana da muke akan cin naman ɗan uwa, akwai inda ya halatta ka ambaci aibin mutum domin mutanen kirki su guje shi, ko idan ya ga an gane shi ya gyara halinsa. Ka zo ka samu mutum wajen mutane masu saurin yadda da ‘yan uwa, kuma kai ka san halin mutumin, mugu ne, mazambaci, mayaudari, amma su ba san shi ba. To kafin ya cuce su, gara ka ankarar da su. Wani, eh, na gan ku da wani, amma da Allah ba ina so na yi da shi ba ne, a'a. Yana da halaye masu hatsari, kar ka amince da shi wajen kuɗi ko wajen iyalinka ko kaza da kaza. Ba na so in gaya maka abubuwan da suka faru a kansa don kar abin ya yawa. Amma a gurin iyalinka kai hattara, kuɗi kai hattara, wata magana ta sirri kai hattara. Ɗan leƙen asiri ne, kuma wannan shine yawonsa na cin abinci. To wannan idan ka ankarar da mutane ba don ka ɓata shi ba ne, a'a, don mutanen su guje shi, kada ya je ya musu ta'asa. To wannan kenan. ‘Yan uwa musulmi, mu ma almajirai ba mu wuce a yi mana nasiha ba, a yi mana faɗa. Mu ma duk abin da za mu yi, mu yi don girman Allah. Hadisin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ina faɗa kuma ina maimaitawa, wasu malamai da muke alfahari da su a ƙasar nan suna buɗe karatu da ayyuka, kalmomi masu albarka. Sheikh Man Tijani Zangon Bare Bari ɗan Usman yana cewa, "Arrahimuna yarhamuhumullahu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Sheikh Muhammad Nasiru Kabara yakan ce, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana cewa, radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama al amilina wal a'immatil arba'atil mujtahidina wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin. Kaga Tijaniya, Qadiriyya, Izala. Kowanne ƙoƙari yake yi ya zai tarbiyyantar da al'ummarsa bisa ga wani gwadabe na alkhairi. Jama'ar musulmi, mu dawo kan kiran sallah. So da yawa wani bai iya kiran sallah ba, kuma mutane suna ji, amma an ƙi a yi masa magana saboda ya daɗe yana yi. Ba laifi ba ne cikin hikima a haɗa shi da jikansa, wataƙila jikansa ya yi karatu, ya yi masa dabara da nasiha ta hikima. Amma ba a tunzura shi ba a ce baka iya ba, Har yau muna da waɗanda suke sallah ghairil maghdubi alaihim wala ralina. Shi a gurinsa radi, radi, ba ra ba, radi, wala ralina. Shi a gurinsa radi ya faɗa. Kai da kai karatu na gabas, wala dallina, amma shi ralina. To, a nan sai mu dinga taka tsantsan. Idan karatunka ya fi na wani, wa fawqa kulli zi ilmin alimun. In aka samu wani mai karatu, ana samun wanda ya ɗara shi karatu. Idan kana ganin bai iya ba, ba koma za ka yi gefe kana masa surutu ba. Ka yi ƙoƙarin ka ilmantar da shi ta hanyar hikima. Idan ka bar shi yana yi ba daidai ba, ka ci gaba da nuna shi gurin mutane kana cewa bai iya ba, to fa kar ku yi kan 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 wajen laifi. Ƙila ma shi ɗan koyo ne, lena ce. Annabi ya yi mana albishir, mai koyon karatu yana ticcije mar lada biyu ne da shi. Yana ƙoƙarin ya yi karatun, amma yana ciccijewa, kuma ƙoƙari yake ya iya ɗin, lada biyu zai samu. To haka nan kuma wajen yin limanci. Mutane suna son su yi karatu na isa, na sun iya. Sauran malaman anguwa ko malaman gari ba su iya ba. Innamal a'malu binniyati. Duk abin da za ka yi don a ji a faɗa, ko don a ce ka iya, ko don a ce ba dama ne, ba ka da lada. Kar ka je ka yi asarar ladanka wajen neman girma gurin jama'a. Ko ka yi karatu irin yadda ake da azumi, idan manyan mutane suna bayan liman, ya fashe da kuka, amma a gidansa baya kukan. Inda za ka tambayi matarsa, ba ta taɓa ganin ya yi kuka ba. Amma idan manya suka tsaya a bayansa, ya iya jawo ayar da zai yi kuka. To duka waɗannan laifuka ne. Mu dubi Ubangiji, innamal a'malu binniyati. Kai kukan zuciyarka ya fi maka alkhairi. Mu dinga girmama kuma juna, almajirai da ko da ke kun ji bana cewa fa malamai, shi malami fa ya riga ya hau ya ƙetare. Malamai, almajirai, in kaga ana rigima, wai malamai suna rigima, a'a, ɗaya malami ne ɗaya jahili. Amma malami da malami ba sa rigima. Sayyidina Imam Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, duk saɓanin da suka yi na ilimi ne, ba na faɗa ba ne. Imam Malik baya rigima da Imam Shafi'i, Imam Shafi'i baya rigima da Imam Hanbal. Ba sa rigima da junansu, karatu ne. Wanda Allah ya horewa, falillahi alhamdu. Dan ka ɗau Glo, wani ya ɗauki MTN, wani ya ɗau wace ce Star ce, wace ce Star, wane ne, wane, kowanne gashi nan. Burin dai a yi maganar layin ya fita ka ji in ji. To waɗannan malamai gaba ɗaya duk shiryayyu ne masu neman a shiryu. So da yawa ana rigima da alaramma da masu larabci. Shi mai larabci ya koyi karatu a zaure, an zo ana jarabawa, ya shiga makaranta, an zo ɗaukar ɗalibai zuwa Masar ko Sudan ko Saudiya ko Malaysia ko ina. Ya ci jarabawa, ya je ya shekara 4, ya samo shaida ta karatu, kuma ƙila ma an ba shi dokta. To ya dawo unguwa. Da ya dawo masallacin nan fa da yake sallah na da, shi a gurinsa fa karatu ya canza.
Da Larabawa sun koya maka karatu, ya iya Larabci, ya iya magana da Larabci, ya haddace wasu hadisai da wasu ayoyi da ake ta maimaita masa a aji. To in nutsatse ne, in ya dawo sai ci gaba da nutsuwa, kuma sai ci gaba da zuwa makarantun nan na zaure ko na malamansa na gaba, ya je ya ci gaba da ɗaukar ilimi. To idan aka samu mai garaje ya dawo ya zama dokta kuma ba a san shi ba, ya dawo ga shahada ga ta hannunsa, amma ba wanda ya san shi. Yan unguwa dai sun san shi, ya je karatu ya dawo. To idan nutsatse ne, in bai nutsu ba, sai ga to ya za a yi shi ma a san shi. To sai ya daina zuwa masallacin unguwarsu, sai ya ɗan shata wani guri haka shi da 'yan yara haka, ya tara 'yan samari, eh, ya yi karatu alhamdulillah, sai ya fara koya musu ko tajwidi, ƙira'a, ko fara koya musu wani littattafai haka. Kuma sun ga saurayi ne ɗan uwa, sai ya zo wurinsa. To sallar magariba da isha'i idan ya miƙe ƙira'a ba dama ne, kamar ba musire. To an kwan biyu sai masallaci ya fara cika. To in bai hatara ba sai ya fara girman kai. To kuma sai nuna a unguwar ma babu kamarsa. To shine yake kawo wani lokacin ake rigima a unguwa da 'yan zafin kai da malaman unguwa. Alhamdulillahi, Allah ya mana baiwa a Najeriya, musamman Allah ya ƙara yi mana baiwa a arewacin Najeriya. Ina so mutane su gane yadda 'yan bal suke alfahari, 'yan ƙwallo, idan wani gwaninsu zai buga suke nishaɗi, ai cikin tim ɗinmu akwai wani wanda har yanke-yanke har addu'a suke yi. To yadda suke alfahari da irin wannan, to kowa ya ƙoƙari ya alfahari da malaminsa. Allah ya mana baiwa a ƙauyuka, ba sai na ce Kano ba, Zaria, Maiduguri, ina duk gasu nan. In ka je makarantar zaure za ka samu almajiri kamar guda 30, kowanne da littafi a gabansa. Malamin yana zaune a jikin bango ya kishingiɗa, ko irin matashin nan ƙato ya ɗan kishingiɗa, shi ba ma littafin a hannunsa. Wannan littafinsa kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. In ta kakare maka wajen jan shi sai ya ja maka, ko ce malami na a ja masa, shi malamin ya ci gaba da fassara. Wannan malami bai da shaida, bai da shaida, shaidarsa Allah wakil. Littafi 30 kowa in kasa da ka zai dinga yi. Littafi 30 in kasa da shi. To kun ga akwai rigima. Wannan ba shi da shaida, wannan malamin ko kansila ba zai yi ba. Wannan malamin babu shaida, ko kansila ba zai yi ba. Saboda me? Bai yi sakandare ba. Ko kansila ba zai yi ba. Ya iya Ahalari, Ishimawi, Izziya, Risala, Muktasar, wane ne duka hadisan nan ya iya, ba zai komai ba sai dai yi sallar gawa ya ɗaura aure. Ya iya wankan gawa, ya iya sallar gawa, ya iya ɗaura aure. Amma wancan mai takardar shaida komai za a yi mar. Malam yana zaune yana kallo, zai zo ya wuce da mota, ana bin sa, ana kaza, saboda me? Kuma yana ganin almajirin ai bai ma gama karatun ba tukunna. Takarda ya samu ta shaida. To duka wannan yan uwa musulmi mu haɗa da haƙuri, mu dinga girmama na gaba, kuma mu duka alfahari da malamanmu. Yanda wanda ya je Sudan Ya ce kamar malaminmu na Sudan, wanda ya je Masar ya ce malaminmu na Masar, wanda ya je Siriya ko ya je Jordan ko ya je ina ce malaminmu na kaza. A'a, do Allah mu ma dinga cewa malaminmu na Madabo, malaminmu na Tudun Nufawa, malaminmu na Makwarari, malaminmu na Kabara, malaminmu na Mai Hula, ko malaminmu na Gadar Salga, ko malaminmu na Mijin Yau Bakin Ruwa, ko malaminmu na Malam Atiku. Ai Malam Atiku ya ce, ai Sani Kafin ga ya ce. Mu dinga alfahari da wannan, su Malam Atamma, su Malam Haido da dai makamantansu. Mu dinga kiran mu ma malamanmu, yara masu tasowa su ma su san su. Sannan akwai wani abu da ya kamata mu kula, mu riƙa istighfari in mun fanɗare. Ba magana masu sabo ko zamu, mu ma muna yi. Da alaramma da ɗan tajawidi, ɗan musabaka, kowa da baiwar da Allah ya mar. Mai tajawidi zai ja karatu, kai ka ce balarabe ne, kowane baƙi ya yi shi yadda ya kamata. Shi ma alaramma, shi ma zai ja karatu, kowane baƙi yi shi yadda ya kamata. To amma inda abin yake, alaramma ya iya rubuta Alƙur'ani da ka, wasali, ɗige-ɗige, komai. Wani ɗan tajawidi, ɗan musabaka ba zai iya ba. In ka bayi takarda da alƙalami daga sabbi hisma rabbikal a'la zuwa nasi, ya rubuta ya wasalce ya ma, wani ba zai iya ba. Alaramma ku zai rubuta daga Bakara zuwa nasi. To kowa ya kamata a dinga bashi haƙƙinsa. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna? Shin da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su zama daidai? A wannan birni na Kano, ɗaiɗaya ne wani malami a nan birnin Kano wanda bai tura 'ya'yansa zuwa Maiduguri ba, wajen Malam Ɗan Killori rahmatullahi alaihi, Allah ji kansa ya masa gafara, su je su koyo karatun Alƙur'ani. Kuma da yadda ake tafiyar da almajirci da malanta, wannan malamin yana karantar da kaza, sai ce da 'ya'yansa ku tafi wajen malam wani ku koyi kaza, ya yi musu uba, kai na ga yadda kake tafi wajen malam wani, ya yi masa uba. Yana ganin girman babansa malami ne, kuma yana ganin girman wancan malamin shi ma ubansa ne. Yanzu haka ake yi. Da gaba ɗaya a unguwa masallaci guda ake haɗuwa, a taru a yi sallah, a gane wanda ya yi tafiya, a gane marar lafiya, a gane wanda ya makara. Kuma idan aka yi sallah asuba, akan ɗan zauna koyaya, ba mai zuwa mai kwanta ba, sai a ɗan tsuguna kaɗan zuwa ɓullowar rana. Mai istighfari na yi, mai karatun Ƙur'ani na yi, mai la ilaha illallah na yi, rana ta ɗago a yi nafila a koma gida. Ko in mutum ya gama ya koma gida. A nan za a gane wane ya makara, a nan za a gane wane ya yi tafiya, a nan za a gane wane bai da lafiya, a nan za a gane wane ya mutu. Haka ake yanzu. Kuma tsakanin malam wannan da malam wancan akwai jituwa mai kyau da ziyarar juna da fahimtar juna. To ‘yan uwa musulmi, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk abin da za ka yi, ka zo cikin mutane za ka yi sallah, Allahu akbar, sun ji ka. Amma a ɗaki fa, Allahu akbar. Kaga akwai bambanci. Wannan dan a ji ka, sun ji ka ba lada. Waccan ta Allah ya karɓa kayansa. To ‘yan uwa musulmi, mu dinga girmama malamai, kowa a dinga ba shi haƙƙinsa. Duka wanda Allah ya horewa ilimi, Ya sanar da wanda ba shi da shi. Sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabi ya zo ya yi sallah a gaban Annabi, ya yi sallama, ya ce assalamu alaikum ya Rasulullahi. Annabi ya ce wa alaikum assalam. Ya ce ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba. Gashi ko ya yi sai da ya so uku. Ya ce ya Rasulullahi haka na iya. Kaga wato ba haka Annabi ya koya masa ba, a haka ya ce haka ya iya. Annabi ya nuna masa yadda za a yi sallah, kai kabbara, ka karanta Fatiha, ka yi kaza, kai kaza. Ya gode wa Annabi. Babban likita, babban malami. Wannan sahabin ba wani mutum yau a duniya komai karatunsa wanda ya fi wannan ko wanda ya kai wannan sahabin na manzon Allah da Annabi ya koya masa sallah. Baka kai shi ba, kowa ya kai yau a duniya, annabi ne ko mursali. Manzon Allah fadarsa fada ce ta waraka. In ba aka ba a zo a yi fitsari a masallaci manzon Allah. Yanzu ka je wani masallaci ka je ka yi fitsari yanzu ba a yi maka duka ba. Kuma har yanzu ai akwai ba ƙauyen, har yanzu akwai ba gidajen. Wa zai je yanzu ya yi fitsari a masallaci ba da ba? Babu shi. Saboda mai ba mu da haƙuri, mu ba likitoci ba ne. Karatun muka iya ratatata kawai. Irin karatun yanzu da na da, tajirin da wanda ya yi suna, ka kalli ƙafarsa yadda ta yi faso da abin nan wajen tafiya, hannunsa ya yi kanta, kansa ya yi ƙoƙo, daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wancan gari, ya kwana a nan ya tashi a nan, ya kwana a nan ya tashi a nan. In ya tafi sai dai ya rubuta takarda. Duk mai kakanni a baya in zai buɗe kayan kakansa sai ya ga irin wasiƙar da wabihi nasta'inu, haka ake da wabihi nasta'inu, sannan sai a takarda daga kafin ta je sai an kwana 10 ko 20. Ya kamata mu lura da kyau 'yan uwa, mu yi ƙoƙari waɗannan bayin Allah da suka nuna mana hanyar Allah, mu yi haƙuri. Wa fawqa kulli zi ilmin alimu. Wannan mutum da ya zo ya fitsari, ai ca aka yi a kansa, da aka yi ca a kansa, Annabi ce ku ƙyale shi. Sai dinga muzo, Annabi ce matso, ya matso. Annabi ce aje a karuwa a guga a zuba a gurin. Ce bawan sai daga hannu ya ce Allah ka yi min gafara ni da Muhammadu. Wato su biyu kawai banda sauran, saboda sauran sun tsane shi dan ya yi fitsari. Bai san fitsarin a wannan gurin bai dace ba, ba gurin fitsari ba ne. Annabi ya masa nasiha, ya masa nasiha, ya masa nasiha, ya karɓa. Ina wanda ya zo gaban Annabi ya ce ya Rasulullahi, wai shi mai sha'awa ne, ina sha'awar zina. Yanzu ka je ka samu wani malami a masallacinsa, ina cikin almajiransa, wanda in yi magana za su yi cara. Ana huɗubar juma'a mutane suna shara, an hana magana, an ce ku shiru in Annabi na huɗuba. Kai ka ce tarkon tsuntsu aka kafa akan mutane, ga tsuntsun ya hau bai fada ba, kuma kun ce mai tarko baya daga kara. Ga tsuntsun ya hau ko motsi ba za ka yi ba, sai ka ji ya fada. To yanzu ana huɗubar juma'a mutane suna Allahu akbar, Allah, wai saboda an taɓa wani mutum. Ina magana juma'a? Manzo Allah ya ce matso, ya ce kana so a yi zina da babarka? Ya ce a'a. Kana so a yi da kaza ɗinka? Ya ce a'a. Kowa ma baya so. To duk wanda ka gani kaza kaza ce. Sai manzo Allah ya ce Allah ka masa gafara, Allah ka shirye shi. Annabi taɓa shi, sai ji sha'awar lalata ta fita akan sa gaba ɗaya. Manzo Allah ya masa addu'a. To yan uwa masu wa'azi, mu dinga haƙuri da yan uwa, ku dinga haƙuri da mu masu laifi. A dinga haƙuri da waɗanda ba su iya karatu ba, a kai su makaranta. A dinga haƙuri da yin karatu a cikin jama'a, da yin karatu a ɗaki, da yin karatu a abin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Sahabbai ne suka bi Annabi Madina, wasu sun bi Annabi dan Allah, waɗansu dan ƴan matansu ko zawarawansu. Man kana hijratu ila Allah wa rasuli fa hijratu ila Allah wa rasuli, wa man kana hijratu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha. Ko karatu kake saboda mata sun taru a gurin don su ce ka iya ka isa, Ba aure kake nema ba a gurin? Shikenan sai ka aure ta. Dama dan ba dan Allah kake ba. Dan duniya ne, ba dan Allah kake ba. A dan ka samu duniya ne, a shikenan. Fa hijratu ila ma hajar ilai. Ƙarshe duk abin da za ka yi in ba dan Allah ne, Allah. In ba dan Allah ba ne, babu lada. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani. Allah ya kiyaye mana addininmu da mutuncinmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu. Allah ka tsare mana al'ummanmu. Allah ka tsare mana jihohinmu. Allah ka shiri 'yan ta da ƙayar baya da muke tare da su. Ka shirye su, Allah ka sanya su a hanya madaidaiciya. Shugabanninmu Allah ke musu albarka, ka sanya su a hanya madaidaiciya. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.